So assalamu alaikum. Wannan kuma yana tambayar ya zaka shooting irin wannan bidiyon. Shi ma wannan popular edit ne wanda yawanci yana shiga bayar kasancewar dan comedy wannan text ɗin da yake shiga yake fita. So ga yanda zaka shooting irin wannan bidiyon da zaka yi editing duka a cikin bidiyo din. Wannan kan ba shi na raba muku ba saboda ba lalle ya ba. To abin da zaka fara shooting da farko shine zaka shooting din kanka yayin da ka ɗauko kamar kana cin wani abu ko kana so zaka kai wani abu a bakin ka, saboda shine reaction din da ya bayar ma'ana. Sai kai kamar zaka kai wani abun bakin ka, sai kai kamar message ya hiyo. Shi wannan yana amfani da ƙwaƙwalwa ne. Gane ko? Zaka dinga imagine abin da kafin ka zo zai editing ka saka sound ya bada ma'ana. Zaka fara shooting din kanka kamar irin kana cikin gida ne, kyamaran zaka ajiye ta a haka a haka, kai amfani da kyamaran selfie a haka, kana kallo kanka da kanka. Amma in ka tashi na farko, sakan na farko, ba kyamaran za ka kalla ba, za ka dan kalli gefe, sai kai haka kamar za ka kai fiyo ta kawai, sai kai reaction, sai kai ah, kamar message ya shigo kawai, sai ka dan juya, sai ka kalli fuskan kyamaran wayan naka, sai ka karanta wannan text din, sai ka matsa da fuskar ka kusa, sai ka karanta wannan text din. Bayan ka karanta wannan text din, to yanzu sauran wajen reply. Gane? Shi kuma wajen reply abin da ake shine hannun kawai za ka yi kasan kyamara, sai kai kamar kana daddannawa. Gane? Ba kyamara ga hin tana shooting haka ba, to za ka yi haka, sai kai kamar kana typing, sai kai haka kamar irin aka tura ɗin nan, sai ka dan gefe karan, sai kai haka, shikenan. To wannan shine kamar irin alamun ka tura kenan. Kun gane? So in ka ɗauki bidiyon ka je wajen haɗawa, bari mu je wajen haɗawa da hin nuna muku a cikin application na InShot.
Yauwa, so ga bidiyon ma nan, bari mu fara editing yanzu. Za ku ga gashi nan a tafi. Farko zan ja kawai, zan ja, zan ja, zan je daidai inda ɗan yi kaman kun ga daidai inda ya gudu nan, nan zan je in adding ɗin message, sound na message. Bari zan nuna muku yadda ake a adding ɗin sound na message na group. Zan tura muku bidiyon da za ku samu wannan sound ɗin na message a group. So sai na adding wannan. Wannan shine na shigowar message kenan. Kun gane? To daidai inda message ɗin ne ya shigo farkon nan ɗin nan, ba tare da na motsa shi na kashe wani ba, zan shiga na farko, zan shigo da text ɗin inda ya turo min "Bro, ina so roƙe ka wani abu", wato irin bro ka ya turo maka ɗin nan kenan. So amma kar ku manta da wani abu fa, abu guda biyu a nan wajen. Abu na farko shine ni wannan bidiyo na muku ne da siffar bidiyon YouTube, kai kuma in ka tashi naka kasancewar siffar bidiyon TikTok ne, zaka iya sa shi a sama. Ni kuma kasancewar na siffar bidiyon YouTube ne, shine gashi nan na sa muku shi a gefe. Za ku gashi nan zan sa shi a gefe nan. Sannan kuma abu na biyu shine idan wannan text din yanda zaka same shi shine zaka tura ma, zaka samu wani ne ka ce masa editing din, zaka tura mar wani abu ya turo maka. Zaka samu wani ne wanda ka sani, sai ka ce masa, misali ko in kana da waya biyu, zaka iya, in kana da WhatsApp a ɗayan wayan nan, kana da WhatsApp a ɗayan wayan can, sai ka editing din WhatsApp number wayar, sai ka saving da bro. Yanzu aka sunan wannan yaron editing dai a wayar ƙanina ne, na kira shi na ce masa zan tura masa abu kawai ya turo min. Na gaya masa, na ce zan tura masa abu ya turo min, kawai sai na tura masa wannan abin, sai ya copy, sai ya dawo min da shi. Da ya dawo min da shi, ba tare na buɗe message din ba, sai na screenshot. Sai na ƙara tura masa na biyu, sai na ce ya dawo min da shi. In ga screenshot, so ka zo ka sa shi a nan wajen, gashi nan, sai in taɓa, sai na yi lasting din shi har zuwa ƙarshen bidiyon. In ga daidai inda ya turo min nan wajen, daidai inda ya turo min nan, kun ga na ɗan kalla irin na duba ɗin nan kenan, na yi dariya. To daidai inda yake wajen typing ɗin nan, ya haka ya fara typing, daidai inda ya fara typing ɗin nan, sai na ma in shiga wajen audio, in shiga wajen effect, sai na searching. Bari mu buɗe data na. Daga nan sama za ku ga na wajen searching, sai na searching, sai na saka typing. No, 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 bari mu sa keyboard. Wani gun kai typing da ga fito. Yau to ga keyboard nan, bari in zaɓi guda ɗaya. Bari in saka wannan, sai in ƙura volume ɗin shi ma. Yau to shikenan, daga daidai zan ƙara sa shi. Kun ga hannun ina typing, sound ɗin bai kai ba, sai na duplicate ɗinsa. Hannun ina typing, sai na duplicate ɗinsa. Hannun daidai inda na gama typing ɗin nan, daidai na matsar daidai inda na gama typing ɗin nan, sai in yanke shi, in yanke sai in goge shawara. Daidai inda na ɗaga hannuna kuma, kun ga daidai inda na taɓa danna ɗin nan haka, alamar kenan zan tura message. Sai in ƙara shiga wajen effect. Na ce zan tura muku bidiyo a cikin WhatsApp group ɗin nan yadda zaka dinga samun wannan sound guda biyu. So sai na shiga, sai na ɗauki message. Wannan kuma shine na turawa, guda biyu ne a gun, ɗaya na shigowar message, ɗaya na turawa. Wancan na sa shi na shigowar message ne, wannan nan ya kalla ya dariya, nan kuma na turawa. To daidai inda farko na turawa ne fara, shi ma yin shiga, shi hawa da screenshot. Shi ma wannan kar ku manta, kamar yadda ka je ka tura wa ƙaninka ko ɗayan wayarka ka tura kenan, ya turo maka ko ya dawo maka da shi. Haka zalika shi ma wannan yanda ne shine zuwa ne na buɗe. Kun san WhatsApp yanzu sun ba da dama zaka iya tura kanka da kanka message. So sai na tura kaina da kaina ɗin nan kawai, sai na screenshot ɗin, gashi nan. Kun ga inda na screenshot ɗinsa. So sai in sa shi daidai nan ya fito. Kun gani? To shine daidai inda na tura mar kenan, daidai nan wajen. So abu na gaba yanzu shine ya kuma daidai inda ya dawo min da message, daidai inda na ɗaga kaina na kawar ɗin nan, sai in ƙara shigo da wannan sound ɗin. In shigo da wannan sound ɗin, wannan ɗayan sound na effect ɗin kenan.
Na shigo da message gashi nan, sai in taɓa shi, sai in shigo da shi daidai inda na shigo da sound nan. Still again, kamar yadda na wancan na farkon, sai in shigo da message na biyun nan. Sai in shigo da message na biyun nan kuma daidai inda wannan message ɗin ya shigo na uku, sai na goge wannan, sai na fidda shi. Wannan ma sai in goge shi, sai in fidda shi. To ya bani da wannan hin matsar da higo na gaban nan haka yana kai har ƙarshe, shikenan. To abin da na manta ba sa nan wajen ba shine typing na ƙarshe, wato inda zan yi typing na tura masa cewa na gode da fahimta kenan, kamar yadda wancan bidiyon da ke wajen alamar typing kawai guda ɗaya ne. So wannan da shine, ina fatan kun fahimta. Abu na ƙarshe da zaka yi na wajen shine kawai zaka sa background sound, sai kai saving ɗin bidiyon. Bari mu nuna muku result ku gani.
Turoturo no, go away. Ɛ madamfo ntumi ntuatua m'aso ate. Ɛnyɛ deɛ ehia nie. Wo yere taa ka saa asɛm wei bi kyerɛ wo. Meka kyerɛ mo ate aseɛ sɛ, ɛnneɛ neɛ neɛ mesrɛ wo. Yɛfrɛ no ei, kɔ fie kɔwu. Turoturo no, go away. Ɛ madamfo ntumi ntuatua m'aso ate. Ɛnyɛ deɛ ehia nie. Wo yere taa ka saa asɛm wei bi kyerɛ wo. Meka kyerɛ mo ate aseɛ sɛ, ɛnneɛ neɛ neɛ mesrɛ wo. Yɛfrɛ no ei, kɔ fie kɔwu.